Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Barista Yahaya Haruna, ko da lokaci muke tare da ku a wannan maudu'ai ainihin wato da muke ɗauka na a lokuta daban-daban a wannan tafiya tamu ta Hausa Bakwai Tauraruwan Al'umma. A duk inda kuke a faɗin duniya, muna yi maku fatan alheri a duk inda kuke. Yau dai maudu'in mu shine shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tiani, ya sha alwashin wato ainihin wato fallasa 'yan siyasan Najeriya, ainihin wato da suke taimaka ko da suke saya ma 'yan bindiga makamai. Abdulrahman Tiani dai ya yi wannan jawabi ne ainihin wato a lokacin da yake tattaunawa da 'yan jarida, kuma ya yi wannan magana ce wato da bisa yaƙini da kuma bisa wato mai ake kira wato hujja. Ya ce nan da lokaci kaɗan za su fallasa ainihin wato sunayen 'yan siyasa da suke siya ma ainihin ko da suke tallafa ma 'yan bindiga ko da suke siya ma 'yan bindiga makamai. Abdulrahman Tiani ya ce sun ɗauki ainihin wato sun kama wasu 'yan ta'adda, ainihin wato sun faɗi wanda suke ɗaukan nauyinsu, kuma sun kama masu safaran ainihin wato makamai, sun faɗi kuma ainihin wato su wane ne suke jagorantar su, ko su wane ne suka saka su, ko su wane ne suka tura su. To insha Allahu dai a kai yau za mu tattauna. Masu kallo da sauraro, ga lamba da Injiniya Adamu Sadu ya saka, a kan ta ne za ku turo da saƙonku na murya ko kira. Amma don Allah in za ku kira, ku rage sautin talabijin ɗinku. In kun ji an ɗauka kuma, ku yi magana kai tsaye. Insha Allah muna nan tare da ku, ko yanzu ma ku turo, za mu ɗauka insha Allah. Madalla. Muna tare da Malam Abubakar Adamu. Yanayin ruwan sama da ake ta sheƙawa, ina ga insha Allah da shi kaɗai za mu tafi da shirin, saboda sauran baƙi na gaba za su samu zuwa ba saboda ruwan saman da ya sako insha Allah. Malam Abubakar, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Barasa Yahaya Haruna, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka, musamman a wannan shirin namu na Afirka Gadon Mu a wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraruwan Al'umma. Ina ma masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya fatan alkhairi, musamman Malam Ali Ajura a ƙasar Ghana, da musamman Ilyasu Haruna Maraku da Abubakar M Kacalla da sauran mutane da dama wanda lokaci ba zai bani dama da zan ambace su a wannan ba, kamar su Imrana Madaha Buku, wanda ko da yaushe suna kallon mu a cikin wannan shirin. Kuma zan yi addu'a Allah ya ji kan Alhaji Dan Nana Baban Nana.
Amin.
Wanda wannan shiri namu ko da yaushe baya wuce shi. Allah kuma ya gafarta masa, ya sa ya huta.
Amin.
Shi ne, alhamdulillah.
Madalla, Malam Abubakar Adamu, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tiani ya sha alwashin fallasa 'yan siyasar Najeriya da suke tallafa ma ainihin wato 'yan bindiga, kuma da suke ɗaukan nauyinsu, da kuma waɗanda suke saya masu makamai. Abdulrahman Tiani dai ya yi wannan bayani dai ainihin wato a ɓangaren wato yana ƙalubalanta ko kuma maganan tsaro, wanda yake cewa wato 'yan bindigan da suka addabi arewacin Najeriya da kuma iyakansu da ƙasar Nijar, 'yan siyasar Najeriya ne, akwai waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, saboda ya ce akwai wanda suka kama da kuma waɗanda ake tuhuma da safaran makamai da kuma 'yan ta'adda, wanda ainihin wato ya ce sun samu bayanan sirri a wajensu, sun kuma ba su sunayen. Ya ce nan da lokaci kaɗan zai wallafa wa'annan sunayen wa'annan 'yan siyasan ɗin. To Malam Abubakar Adamu, ya kake ganin takon saƙa da zarge-zargen da yake bullowa tsakanin Najeriya da Nijar? Ya kake ganin kuma ya kake ɗaukan gaskiyar wannan maganan da Abdulrahman Tiani ya yi?
To, alhamdulillahi, Alhaji Haruna, Najeriya da Nijar, Allah ya ji kan Alhaji Gawo Filinge. Ya ce wai duk abin da ya taɓa ido, hanci, to sai ga idanu ruwa suke yi. Abin da ya taɓa Nijar, ya ce ya taɓa Najeriya, wannan gaskiya ne. Kuma ni Nijar a wurina da Najeriya ɗan juma ne da ɗan jummai, musamman ni da nake ni ɗan Afirka. Ka ga ni ɗan Nijar ne, ni ɗan Najeriya ne, ni ɗan Chad ne, ni ɗan Kamaru ne. Afirka nan dai gaba ɗaya ni duka ba wace ƙasa wanda ni ba ɗanta ba ne. To, abin da nake son in gaya maka, shi Alhaji Abdulrahman Tchiani General Idan ya magana a harkan jarida yanzu, sai in ce watakila ya yi tuntuɓe, dan kila ba layin shi ba ne. Haka in yi magana akan wasu abubuwa daban, amma harkan tsaro to ni ba na shakka akan shi. Ko da bacci ya tashi ya faɗa abu kaza ya shafi security, to na tabbatar ma shi layin shi ne, ya karanta kuma ya koya ya iya. Saboda haka ko ba shi a wuri yana da masaniya a ciki. Saboda a duk inda kaga an ce maka general, to kaiwa general ba sauƙi ba ne kuma ba wasa ba ne. Kuma ni a wurina da ya yi haƙuri ma wa'innan 'yan siyasan kar ya fallasa su, saboda Allah ya riga ya gama fallasa su. Menene fallasan da Allah ya musu? Kaga suna yi inda dan abin duniya ne, to abin duniya an ba su kuma an hana su kwanciyar hankali. To kaga ko anan suna cikin fallasan Ubangiji na duniya kafin kuma a tafi lahira. Ko ka fahimta ko? Saboda ai a baya mai girma Abdulrahman Tchiani ya taɓa zargin cewa an kawo mutanen Faransa a yankin Maiduguri da sauransu, amma wani binciken ya tabbatar ma abin da alaman kamshin gaskiya. Ko ka fahimta ko? Kuma sa'an nan sai ka duba gani, ai kamar yadda Najeriya take ƙasa mai cikakken yanci, to haka Nijar ma ƙasa ce mai zaman kanta mai cikakken yanci. To amma idan da fahimta da ganewa, bai dace a yi amfani da Nijar don a cutar da Najeriya ba, kuma bai dace a amfani da Najeriya don a cutar da Nijar ba. Saboda menene? Ɗaiɗan mutum ne zaka samu a Nijar bai da ɗan uwa a Najeriya, ko ɗaiɗai ne ɗan Najeriya a arewacin Najeriya zaka samu bai da ɗan uwa a Nijar. To ka gani a wurina duka ɗaya ne. Ni ɗin na abin da zai taɓa Nijar, ni ɗin na a matsayina na ɗan Nijar ɗan Najeriya, in dai na san da shi ba zan yadda ba. Ka gane ko? To kuma ni ban taɓa mamaki ba, saboda ɗan siyasa da ka gani da yawansu ba Allah suka sani ba. Ka faɗa musu za su faɗi zaɓe, to wannan shine suka sani, shine wa'azin da ya fi ratsa su, shine bulalan da aka fi sawa a duke su su ji zafi da shi. Amma maganar tauhidi, wani Allah na nan, shi ɗan siyasa ba shi ba ne a gaban shi a zahiri in ka kalla aikin shi. Shine kawai.
Malam Abubakar Adamu, ya kake ganin haɗin gwiwa ne tsakanin Mali, Burkina Faso da Niger, ainihin wato hukuma leƙen asiri na wannan ƙasashe ne suka fidda wannan sanarwa, kuma sun ce yawanci wannan makaman da ake saya ma 'yan bindiga yawanci suna bi ta ƙasashen su ne har suke isa. To wani mataki kake ganin su ɗin za su iya ɗauka domin su kare, su hana wannan makaman fita daga ƙasashen su su fita makwabtan ƙasashe? Domin mafi akasari za ka ga talakawa ko al'umman wannan yankunan din, za ka ga wato dukansu makwabtan juna ne, za ka ga kuma dukan al'umma ɗaya ce, kuma duka suke cutuwa, ba na Najeriya kaɗai ba, ba na Niger kaɗai ba. Ba ka ganin wato su ma ya kamata a ce su ɗauki matakin hana wa'annan matakan makaman wucewa ta ɓangaren ƙasashen su?
To alhamdulillah, ni a wurina waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina, Niger, to ni a wurina sunan wayannan ƙasashen yanzu ko shugabannin ƙasashen sunan sa kori zalunci. Kuma bari in ɗan tafa musu kaɗan. Ka san dalili da suka fita a wannan kotu na duniya?
ICC.
Yawwa, wanda kotun da aka buɗe ta domin a zalunci al'umma kawai. Ka gane ko? Saboda wannan kotun za ga ai mun ga yadda Bush ya yaƙi Iraki ya kace-kace da su, amma ba a taɓa kai shi wurin ba. Mun ga yadda Faransa suka haɗa baki aka yaƙi Libya, Gaddafi, duk ba a kai su wannan wurin ba. Sai shugabannin Afirka, saboda su ne gajeruwan kuka mai saukin hawa, sai a kama su a kai su can wurin. Kuma a tarihi na ga Afirka in ba Laurent Gbagbo ba wanda aka kai shi wurin ya dawo. Ko ka fahimta ko?
Haka.
To shi ma nuna kaga ashe da gaskiyar mulkin sa ƙwace. To su yanzu wayannan ƙasashen da suka fita, kamar mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, mai girma Ibrahim Traore, mai girma Assimi Goita, ina musu addu'a Allah ya kare su daga sharrin masharanta.
Amin.
Allah kuma ya sa su gama da wa'annan al'umma da nauyin nan da Allah ya dora musu, Allah ya ba su ikon sauke musu. Kuma Allah ya sa su gama da duniyar nan lafiya. Kuma Allah ina roƙonka in sun tashi mutuwa ya sa su yi mutuwan shahada. Ka gane ko? Amma wannan fita da suka yi ba ƙaramin dubara suka yi ba, saboda da wannan ake amfani ake ƙara ha'intan ƙasashenmu. Saboda duk ƙasashen da kuka zama 'yan anshin shata na ƙasashen yamma, to gaskiya ba za a ga wani abin arziki da kuma. Yanzu mu Najeriya ka duba a takarda ba ƙasan da ya fi Najeriya arziki a Afirka. To amma a jikin bani adam ko a zahiri haka ne? Ai ba haka bane. Amma a takarda Najeriya ta fi kowa arziki. Amma yanzu ka kira talakan Najeriya ka tambaye shi, shin maganar nan gaskiya ne? Misali nake baka. To kaga ƙarya ce kawai a rubuce. Ko ka fahimta ko? To su tunda suna kishin al'ummarsu dan ƙasansu suke yi, to duk abin da suka yi ni ina tare da su kuma ina yaba musu.
Ka gane ko? Kuma wa'incan da ka gani sun ce sun kori Faransa, sun kori Faransa a America da wani abun nan. A'a, kar a ce wai bako ya tafi. Shege yana na bayan gari a muke. Kuma bakon mugu ba na mutum ɗaya ba ne, ba koran bakon mugu bayan gari a koma gida ya bacci. Dole kofan gari ake dawowa tsaya da barandami da baka da kwari da kibiya da adda, saboda in shege ya dawo kora shi koma. Ko ka fahimta ko? Su yanzu wayannan yanzu kwanaki a irin ƙasashen nan nasu masu leƙen asiri, kaga an gano su 'yan Faransa a ciki suna cikin irin wayannan abubuwan. To kaga inda sun koma sun yi bacci, to da an masa sakiyan da ba ruwa, da ana zaune zaka ji an ce ga Abdurrahman Tchiani can wuce da shi a mota, Allah ya kyauta, ba fata ke ba, an kama shi an mashi juyin mulki, ko ga Assimi Goita can, ko ga wannan. To su ma sun gane ba sa bacci, man gyaɗa ne, ko da yaushe ba sa bacci, a tsaye suke. To saboda haka tunda dan kasansu suke kuma sun samu goyon bayan al'umman ƙasa, to haka ake buƙata. Amma ni wadan ka ce mun dan siyasar Najeriya ya ɗauki nauyin ta'addanci, to ban taɓa mamaki ba kuma ban taɓa shakku ba, dan na san abin da ya fi haka masu na iya yi inda za su samu duniyarsu.
Malam Abubakar, baka ganin wannan zargin zai ƙara wato me ake kira wato Haɓaka wato zaman doyan da manjan da ake yi tsakanin Najeriya da Nijar, wanda yake tun bayan juyin mulki dama wannan abun yana nan.
zaman doya da manja?
Wannan matsalar ɗin, kana ga fallasa sunayen ɗin, sunayen wannan 'yan siyasa daga Najeriya ba zai ƙara kawo matsala tsakanin Najeriya da Nijar ba, ko kuma su wa'anda aka fallasa sunayensu su ce za su ɗauki mataki kare kansu, ko kuma matakin shari'a, ko kuma ya zamanto sanadiyan wata rigima tsakaninsu?
To alhamdulillah, abin da nake gani wai akwai wani shiri da BBC suke wai Kusan Malamanku. To su in suka bayyana sunan shirin Kusan Azzalumanku. Ko ka fahimta ko? Sunan in sun bayyana nasu sunan shi a Kusan Azzalumanku. Ai gwamnati ba ta yin abu da kai, tana yin abu da hujja. Yanzu duk abin da ka nema na hujja, ina mai tabbatar maka tunda suka faɗa haka suna da shi. In dai da gaske suke yi misali, tunda inda 'yan siyasa ne zan ce maka in ba yaudara za su yi ba. To ina mai tabbatar maka ai yanzu idan ka kai ni kotu a kan laifi, ai shi alkali bai isa ya kalli ido na ce Abubakar Adamu Zaria ka aikata laifi kaza ba, sai dai ya ce ma ana zargin ka. To hujja zai tabbatar ma da na aikata abin ko kuma ban aikata ba. To yanzu duk wanda yanzu kwanan nan da Malam Nasiru Rufai ya yi wani magana ya ce akwai wane mai ba shugaban kasa shawara a kan tsaro, ya ce su kai shi kotu, sun kai shi?
Ba su kai shi ba.
Me yasa suka je kai shi?
Kenan ya nuna yana da gaskiya.
Ina mai tabbatar maka da sun kai shi sai sun kunyata. Ai su sun san haka, shi yasa kaga ba su kai shi ba. To haka shi yanzu gwamnatin Nijar ba wancan ba ne fa, gwamnatin Nijar ne. Gwamnatin Nijar kuma ya kama tun daga kansila har zuwa shugaban kasa. Ko ka fahimta ko? Kuma duk tun daga wani mataki na aiki O level har zuwa illa masha Allah, duka gwamnatin Nijar ne. To idan suka ce yanzu akwai Yahaya Barasa na Hausa Bakwai, shi ke ba Bello Turji da Ado Aleru makamai. To ai daman shi ne in ka fito ka karyata sai kai karansu sun bata ma suna, to za ka kare kanka. Ko ka fahimta ko?
Haka.
Kuma akwai kotun Afirka, akwai kotun duniya, kana da dama da za ka kai su kowanne. To su yanzu in ka ji sun bayyana suka ce da wani da wani, to wa'annan mutane inda za mu gane ba su sai su karansu cewa an bata musu suna, To amma kaga sun kasa yi, idan kaga sun yi shiru kamar tsumma a randa, to ya nuna abin da ake zargin su gaskiya ne.
su wanke kansu.
Kuma ni na gaya maka, dan siyasa dan yi wannan bana mamaki. Ai babu yanda za a yi abin kunya fa, irin ƙarfin sojan Najeriya ba taba ba. A zamanin Goodluck Jonathan fa sojojin Najeriya suka shigo Kamaru gudun hijira. Haka sojan Kamaru aka sa su a gaba, da baya aka saka na Najeriya, kamar za a kai ama'are, haka aka raka sojojin Najeriya aka kai su gida. Kana tunanin Kamaru sun fi Najeriya kayan aiki? Kamaru sun fi Najeriya ƙwararrun sojoji? To aikin ne aka ƙi. Ko ka fahimta ko? Kuma yanzu sojan Najeriya yanzu ya isa ya buɗe baki ya magana a gaban sojan Kamaru ya ce shi soja ne, sakamakon irin yadda ya samu kanshi ya shigo nan gudun hijira. Ka gani? To an ba da kuɗi a siyan masu makamai yanki, a ba su kayan aiki yanki. To saboda haka da suka ga wa'annan 'yan Boko Haram sun zo za su bar musu, sai suka ga to ai ja da baya ba ga rago ba tsoro ba ne, gyara shirin yaƙi ne, bari su gudu.
Wa alaikum salam. Malam Sirajo, rige talabijin ɗinka.
Ai ja da baya ba rago ba tsoro ba ne. Wa alaikum salam. Malam Sirajo, rige talabijin ɗinka.
Barista, barka da
Yawwa, madalla, yanzu muna jin ka. Da fatan kana nan lafiya, barkanka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
To, godiya nake. Da farko dai ina muku sannunku da aiki.
Na'am. To me za ka ce akan zargin da shugaban Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi ma 'yan siyasa, musamman na arewacin Najeriya, haɗin gwiwan hukuma ta bincike na sirri Mali, Burkina da kuma Niger, suka ce akwai waɗanda suka kama 'yan bindiga da kuma masu safaran makamai wanda suke ɗaukan ainihin wato suka ba da sunayen wasu 'yan siyasan Najeriya ainihin wato da ɗaukan nauyinsu da kuma tallafa ma 'yan bindiga. Me za ka ce akan wannan zargin? Kana ga wannan zargin zai iya kasancewa gaskiya, kuma kana ga wannan zargin ba zai ƙara kawo saɓani tsakanin Najeriya da Nijar ba?
To, barista, wannan da wato magana ko kuma wato abubuwan da 'yan hukumar leƙen asiri na ƙungiyar IS suka binciko, wannan ne mu bai ba mu mamaki ba, ganin yadda wato in kuka yi la'akari a kwanakin baya irin maganganun da shi shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya zo a kafofin sadarwa na ƙasar ta Nijar, ko in ce gidan talabijin na ƙasar Nijar, ya yi bayanin cewa da akwai wasu daga cikin wato hukumomi ko in ce shugabanni na makwabciya ƙasar ta Nijar suna haɗa baki da 'yan ta'adda don ya kasance a ce sun tada ma ƙasar ta Nijar da hankali. Wato wannan lokacin da ya gudanar da wannan jawabin, babu wani daga cikin hukumomi na Najeriya wanda ya taso ya ƙaryata wannan ne zance. Kenan inda a ce abubuwan da ake magana kansu ko kuma abin da ake tuhuma kansu inda ba gaskiya ba ne, da ga wannan lokacin sai daga cikinsu wani ya zo ya mai da martani. Ai kun ga idan kuka yi la'akari lokacin da shi shugaban ƙasar ya yi, akwai wasu daga cikin makarraban wato 'yan Najeriya wanda suka hito suka kansu suka kalubalanci wasu daga cikin mayan 'yan siyasa. Kamar in muka ɗauka akwai tsohin
Ki sa Yusuf ya mishi magana inda ya kai. Dan ni ma yanzu ina gidan talabijin ne, ina live yanzu haka.
Na in muka ɗauka na
Shi yasa kika ji ban iya baki ansa ba, ina gidan talabijin yanzu haka, ina aiki live.
Tsohon gwamna wato na Zamfara, shi da kanshi ya hito ya yi magana a kwanakin baya, ya nuna cewa da kama akwai wasu daga cikin wato hukumomi na Najeriya wanda da su ne ake haɗa kai ana zuwa ana tada ma wani yanki na daga cikin 'yan Najeriya, musamman ma kamar abin da ya shafi arewacin Najeriya, ake haɗa kai da su don ka a tada ma wasu daga cikin wato 'yan ƙasar hankali. Idan muka yi la'akari za mu ga cewa da lalle wannan da wato hukumomi na leƙen asiri na ƙungiyar IS, cewa da Niger, Burkina Faso da kuma Mali, abin da suka yi lalle hakikanin gaskiya akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan lamari. Tunda menene, idan muka wayo baya, kwanakin baya akwai wasu daga cikin wato hukumomi ko in ce shugabanni na wasu jihohin arewacin Najeriya wanda suka zo suka jawo wasu daga cikin maye-mayen 'yan ta'adda wanda sun yi suna sosai, sun shahara, kuma ana neman su ruwa jallo, wanda suka zo suka haɗa hannu da kuma cewa da a kawo wato sasanci, a sasanta tsakanin su wannan hukumomi na arewacin Najeriya da su kansu 'yan ta'adda. Kenan nan ne za mu iya cewa wasu hanyoyi ne za a bi cewa da na a sasanta tare da wannan wato manyan ta'adda wanda suka yi suna sosai, wanda ake nema ruwa jallo, na a zo a sasanta da su, a bi hanyoyin da za a zo a ci gaba da tayar ma ƙasar ta Nijar da hankali. Cewa in muka yi la'akari a kwanakin baya mun kowa ya sani Irin yadda wasu daga cikin wato manya-manyan 'yan siyasa na Najeriya suke zuwa suna yin tur da Allah waje a game da yadda duk da wato irin yadda ƙasashen Afirka suke gudun wannan azzalumar ƙasa cewa da ƙasar Faransa, diya da suke ganin cewa da a'a ita ce ita ko da wani lokaci muradanta shine ya ga cewa da ya ne za a yi ta tarma wato al'umma da hankali don ta cimma burinta na satar dukiyar ƙasar, na zuwa ta yi zamba duk wani arziki na ƙasar, ta bi hanyoyin da za ta bi ta tada ma al'umma da hankali. Sai muka ga cewa da a'a shi wannan shugaba na Najeriya ya kamo hannu, sun haɗa hannu da wato shugaban ƙasar Faransa. Kenan ta wannan hanya, ta dalilin shi ƙasar Faransa, ta dalilin shi shugaban Najeriya, ƙasar Faransa za ta cimma burin da ta sa gaba na tayar ma wannan ƙasashe cewa da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Niger ta cimma burinta. Kenan in ta rasa hanyar da za ta bi na cewa da a'a ta cimma burinta ko kuma ta zo ta yi abubuwan da take buƙata, kenan ga hanyoyi maƙwabciyar ƙasar ta Nijar, kenan ta biyo ta hannunta wanda za a zo a ƙirƙiri wasu daga cikin 'yan ta'adda wanda za su zuwa ya kasance a ce a ci gaba da zuwa ana haɗa kai da wasu miyagun 'yan siyasa na ƙasar ta Najeriya, suna zuwa suna sayar ma wannan wato 'yan ta'adda da makamai, ana ba su kuɗi, ana finansan su yadda za a iya kasance a ce su dinga zuwa suna bugun wato wanga ƙasashe na Afirka suna shigowa. Tunda in kuka yi lura a kwanakin baya lokacin da aka zo wanga ƙasashen Nijar da suka kamar Nijar da ta tashi tsaye wajen zuwa ya kasance a haɗa hannu da hannu da Najeriya da ƙasar Chad, inda za a zuwa ya kasance a dinga ya ta'addar. Ai wadda ta fara zuwa ta fara karya doka ita Najeriya ce. Menene kamar ta nuna cewa da bai kamata bai kasance a an dinga ƙeta ruwa kamar sojoji na Nijar ta ƙi ba su dama idan suka shigo tazara kamar kilomita kamar 15 da Nijar, kamata bai kasance a ce sun dinga shigowa. Kenan wannan wata hanya ce wadda za ta ba su dama kenan in suka zo suka bugo Nijar da sun ruga da gudu, kenan su sojojin ƙasar ta Nijar ba damar su ce su shiga a cikin yankin na Najeriya. Kenan kun ga mu a wannan lokaci za mu iya cewa duk abubuwan da su ga hukumomi na leƙen asiri suke magana kansu, kuma sai ga shi an waye gari cewa da a'a daga cikin wannan wato 'yan siyasa an samu wasu, kuma za a bayyana su insha Allah nan gaba, wanda aka zo aka kama dumu-dumu da wato saka hannu a cikin wannan ya wato harka ta ta'asa, harka ta tada ƙasashen Nijar hankali a wannan lokaci.
Madalla. Malam Sirajo, kana ga bayyana 'yan siyasan da suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan, kana ga wannan zai iya kawo maslaha, zai iya kawo ƙarshen ko kuma yin maganin 'yan ta'addan ɗin?
To, barista, idan muka yi la'akari su da kansu, misali yankin Najeriya akwai da yawa wanda su da kansu sun san su wane ne wanda suke da alhakin zuwa a haɗa kai da su a dinga tayar ma al'umma da hankali. Kenan in aka zo ta wannan hanyar dan an zo an bayyana su, ko da yake ana cikin bayyana su, su kan kansu Najeriya sun san ko su wane ne, an san ɗaiɗaiku wanda in aka zo an san ko su wane ne a masu zuwa su yi finansan wannan 'yan ta'adda. In zuwa ne za a yi bincike, saboda Mutane ne wanda ana ganin cewa da idan ka zo, ko da a ce an zo wajen binciken, za a zo a kasance a ce a murƙushe abin, saboda in aka ce a yi binciken, mutanen da za a zo a tona mu asiri suna da yawa. Saboda a badakalan wai kakkace wai a ce ƙanana ne, ƙananan wato makarrabai ne na yankin Najeriya, a'a, manya-manya ne wanda in aka zo aka yi bincike, tunda kwanaki ai akwai wasu daga ciki, in muka diba akwai gwamnoni wanda suka zo suka yi ta zuwa suka yi ta ɗumuwa bisa kan manyan-manyan 'yan siyasar da ake haɗa hannu da hannu, ana zuwa ana cewa ku kai mu wannan ne jiha farmaki, wannan ne jiha muna buƙatar ya kasance a ce an zo an sasanta, kar ku kawo hari wannan ne yanki. Kenan kaga zagon ƙasan ko kuma munahucin idan aka bayyana, ko a bayyana ko ka a bayyana wannan ya da ya mu mun san da cewa ga ƙasashe na yanke AES mun san irin cikin mun san zaman da za su zuwa su yi da Najeriya. Kuma wannan ne abu kamar ana ganin cewa da duk abubuwan da aka zo aka gudanar da su na rikice-rikice tsakanin Najeriya da Nijar da sauran ƙasashe na yankunan, kenan kaga wannan ne zai ƙara rura wata wutar gaba tsakanin su ga ƙasashe na yankin AES da kuma ita kankanta Najeriya. Saboda sun gano cewa da kenan duk kokowa da suke zuwa suna yi na daƙilar da ta'addanci, na daƙilar da 'yan ta'adda, kenan sun gano da cewa a'a, ga wasu daga cikin Najeriya wanda su ne suke zuwa suke taimaka ma 'yan ta'adda, kuma an gano cewa da wannan mutane ba wasu ƙananan mutane ba ne kenan.
Kana ga Malam Sirajo, kana ga fallasa su cewar da Abdurrahman Tchiani ce zai yi, kana ga allura ba za ta iya tono garma ba kuwa? Kana ga kaman zai iya yiwa a fallasa na Najeriya kuma ya kasance cewar a samu wasu daga cikin ƙasar Nijar wanda ba zata ba, kama a ce wai allura kaza ta tono wukan yanka ta?
Duk abubuwan da kuka sani barista, su da kansu mun san da cewa a cikin ƙasar Nijar ba a rasa duka ɗaiɗaiku miyagu wanda lokacin da aka zo aka ko an barar da su ko kuma suka rasa wasu mukamai nasu, kenan wannan komi ana iya zuwa a haɗa hannu da su don ya kasance a ce a tadan ma ƙasar da hankali. Mun san da cewa duka komi yana iya, duk wanda ya rasa abu, surtu ma wanga lokacin da mutanen ba su da tawakkali, mutanen dama da ake zuwa ana yin abun da suke zuwa ba dan Allah ba ne suke aiwatar da haka. Kenan yanzu sun rasa wannan da kujera, dole sai sun bi hanyoyi wanda ya kasance a ce wanda za a zo a ci gaba da tada ma wanda ƙasashe hankali dan al'umma su ci gaba da kokawa na cewa da a dinga nuna cewa da wancan ƙara wancan mulki ko kuma wanga sojoji abubuwan da suke zuwa suna yi sun kasa. Mun san da cewa duka sai an samu haka.
Madalla.
Kenan a wannan lokacin wasu ba su taɓa cewa da an zo an wani ibtila'i ya zo ya kwaɗa ma wanga ƙasashen da ya kasance a ce a'a, kawai su sun cimma burinsu, ya kasance a ce wanga sojoji sun kasa. Ai ana yin duka irin ɗumuwan da ake zuwa ana gudanar da su. Kenan wannan mu ban mu cewa komi a game da haka. Ƙara kasance a ce an bayyana su a gano da cewa ko su wane ne ake haɗa hannu da su ke. Kenan mutane za su yi tir da za su yi masa tir da Allah ne. Mutane za su gane cewa da ba mutanen kirki ba ne. Mutane za su gane cewa da miyagun mutane ne. Mutane za su gane cewa da uwannan mutane ake tun can fil azal duk abubuwan da suke zuwa suna aiwatar da su, kenan abubuwa ne wanda su kan kansu yan tirikin kansu ne suke yi, ba wai suna yin abu ba don al'umma.
Madalla, madalla, Malam Sirajo, insha Allah ka kasance a layi, za mu ƙara tuntuɓanka nan da lokaci kaɗan insha Allah kamin mu je ƙarshen shirin ba. Madalla, mun gode Malam Sirajo daga ainihin Maradi, wakilinmu na Hausa Bakwai a ƙasar Nijar. Madalla, kaɗan sha ruwa kaɗan ko? Madalla, Malam Abakar Adamu, kamin mu dawo gare ka, muryan masu kallo da sauraro, mu fara ɗaukan su suma mu je albarkacin bakin su kamin mu dawo zaure insha Allah. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ba kuma saurari Bashir Idrisa wanda aka sani da suna Bashir Kufai a saman TikTok da sauransu. Zan yi lokaci a kan wannan magana ta da kuka ɗauko ta fallasa zuwa ga shugabanni na Najeriya da suke tallafa ma 'yan ta'adda. To gaskiya wannan abin ni na gama wannan gwamnatin tamu ta Abdulrahman Tchiani mai albarka da kusan talaka sun ma yi jinkiri wurin fallasa wannan asiri. Saboda mu makwabtaka muke yi da ƙasar Najeriya, makwabtaka ta girma da arziki ta tsakani da Allah ta ɗan uwantaka. Amma su suna nuna zagon ƙasa ne tun lokacin da Janar Tchiani ya karɓi ƙasa, kuma muka nuna mu ba za mu yi da Faransa ba saboda shugabannin sun kasance 'yan kora ne na Faransa. A fallasa su saboda lokacin zaɓe ya yi kusa a Najeriya, saboda 'yan arewa su san kowane ne maƙiyansu. Wataƙila su 'yan arewa za su iya gane cewa ba kuɗi ya kamata a bi ba, mutunci ya kamata a bi. Kusan wanda za ku zaɓa don ya wakilce ku. Kuma ina gani a yi wannan fallasa yana da amfani, saboda ake fallasa nan za ka samu sunan sarakai, za ka samu sunan dagatai da masu unguwanni da 'yan siyasa wanda suke cikin gwamnati da 'yan siyasa wanda suke adawa. Saboda abin da ya sa na ce ma za a samu, kaga duka dai waɗannan makaman da suke fitowa da su daga Libya da sauransu ta Nijar suke biyowa. Kuma an kama mutane ne wanda suke safarar waɗannan makaman, su suka gane cewa ga ta yadda tsarin yake, ga ta yadda yake wuta. Kun kada kuma ta mun kama ɗaya daga cikin na hannun daman Bello Turji wanda muka kama aka zo da shi da yamai. Kuma ina da tabbacin ma'aikatanmu ma'aikata ne polisa sun iya aiki, kuma su suka san yadda za su yi ma dole za ka faɗi gaskiya. Kenan muna da hujjoji, muna da gaskiya abin da muke faɗa. Ni dai abin da zan ce, Allah ya shirya mana da ƙasashenmu na Hausa da na Musulmai da kuma ƙasashenmu na Afirka.
Amin.
Saboda a gaskiya muna da shugabanni 'yan siyasa lalatattu wanda suka lalata mana ƙasa. Wannan ƙasashen namu na AES, Niger da Mali da Burkina Faso, ba zan mance ba har da ƙasar Centrafrique, saboda duniya muke yi iri ɗaya. Sannan muna kira da sauran ƙasashen mulkin mallaka na Faransa, su ma Allah ya sa su gane gaskiya, yawancinsu har da ƙasar ta Kamaru da irin wannan mulkin mallaka da shugaban ƙasa Paul Biya yake yi na tsawon shekara 40, 50, ya bar kan 'yan Kamaru cikin talauci. Allah ya koro muku sauƙi, Allah ya zaɓa muku abu mafi alheri. Na gode, naku Bashir Idrisa wanda aka sani da Bashi ɗan Hausa daga Niamey, Nijar. Na gode.
Madalla ɗan Yamai Nijar, insha Allah ƙasarmu na Kamaru Ladi ta sama ce za mu gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, kuma muna fatan kamar yadda ka faɗa Allah ya kawo mana canji mafi alheri. Shugaban ƙasan Kamaru Paul Biya shekarunsa kusan 90, ya haura 90 da wani abu, kusan 100, kuma yana da shekara 43 yana mulki tun da aka samu independent. Shugaban ƙasa guda biyu aka yi a ƙasan Kamaru, Ahmadu Ahidjo da kuma Mr. Biya, insha Allah. Na gaba.
Tabbacin ana zaune lafiya kenan.
Yanzu ba maganan Kamaru muke ba, amma da na baka amsa. To, madalla, duk da neto ina damu Adamu, idan ka shirya ka ba mu kawai. Malam Abakar Adamu.
Alhaji Yahaya Haruna.
Shin ya kake ganin wannan al'amari na rigima ko kuma takon saƙa tsakanin Najeriya da Nijar yanzu har ya kai ga cewar za a fallasa sunaye? Shin kana ga ainihin wato wa'anda za a fallasa nan, ko kuma kana ga har izuwa yaushe ne ya kamata, wani lokaci ne ya kamata ya fi dacewa ainihin wato hukumar haɗin kai ta wannan ƙasashe guda uku leƙen asiri su wallafa wannan sunayen, domin dai mun san ma za su wallafa a yanan gizo ne da kuma 'yan jaridu za su Wallafa sunayen wa'annan 'yan siyasa a Najeriya din, kana ga allura ba za ta tono garma ba kuwa? Kamar yadda na tambayi shi wancan Sirajo, domin mafi akasari za ka ga duk ƙasan da ake safaran makamai su biyo ta ƙasan su fita, to za ka ga za a samu hannun jami'an tsaro a ciki, za a samu hannun 'yan siyasa a ciki, za a samu hannun duk wani wanda ya dace ko mai faɗa a ji yawanci a ciki. Wato ina maganan ƙasar Nijar kenan, har su tsallako su shigo Najeriya. Kana ga wannan abun kenan ba zai, wato me ake kira, ciko ba zai biyo gyartai ba?
To ai inda so samu ne da sun wallafa sunayensu da daddaren nan ma da hotunansu, sai mu yi ƙoƙari mu tarbe su zuwa safiyan mu mu gansu. Ai gidanku dan akwai ɓarawo, to kai in ba ɓarawo ba ne, ka gane ko, da sauƙi, amma babu daɗi a ce ɗan gidanku ne ke satan. Su yanzu Nijar ko da sun fallasa, mu kaddara akwai 'yan Nijar, ai da dai ɓaci rai. To amma sai ka duba gani, Abdurrahman Tchiani ya sa su misali, ko ka fahimta ko? Shi Tchiani yana magana ne akan mutanen Nijar gabaki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, saboda su ne yake mulka. Kuma in ka duba, shi ba shugaba ba ne elected ba, ma'ana ba shugaba ba ne zababbe, shugaba ne da ya karɓi mulki da ƙarfin tuwo. Ko ka fahimta ko? Ba wai zababbe ba ne. To mu wa'inda Allah zai sa ya fallasa mana, muna kyautata san yawancin su zababbu ne. To Allah da za mu yi fatan in aka fallasa su muka tabbatar mu haka ne, to Allah da mulkin Najeriya sun je zuwan karki insha Allah. Wanda ya shafe su ma zuriyansu in ya zo, to tarihi ba zai mance da shi ba. Za a dage shi ma kar a zaɓe su, saboda me? Sun kashe kansu, sun kashe bayansu. To amma menene, ni na gaya maka, a siyasa irin ta Najeriya da take wannan juyin juya hali da ake ciki na siyasa, don sun yi wannan abin duk bana mamakin su. Ai ba yau ba ne shi Abdurrahman Tchiani yake irin wannan zargin cewa akwai 'yan siyasa na Najeriya. To amma menene, tunda Allah ya fahimtar da shi, ya gane daga Libya ake fito da makaman, kuma wayannan ƙasashe uku da suka haɗa kai, Mali, Niger, Burkina Faso, ana ƙoƙarin wucewa da wannan makamai ta nan, to ya dace su ƙara ƙaimi, su ƙara ma jami'an tsaron su ƙarfi da kayan aiki ta wannan wurin, wanda kowane ɗan banza ne ya zo wucewa da kayan a samu a daƙile shi. Kuma ba wai inda halin da za a kama shi da hannu a sake a kama shi domin a tatsi bayanan sirri. In kuma babu hali, to aika da ɗan banza lahira, automatic ticket. Ka gane ko? Saboda ba don komai ba, saboda al'umman da suke mulki su samu zaman lafiya da makota. Kuma abin da ya sa bana mamakin haka, ai ni da kai mun ga Boko Haram, mun ga ɓannan da ta yi. Idris Deby yana raye, babu irin kiraye-kirayen da bai yi ba, Nijar, Najeriya, Kamaru su fito a yi a gama rana ɗaya. Sun fito sun ƙi. Ko ka gane ko? Saboda abin da suke tunani suke an samu ta ƙarƙashin abun, ko kuwa ƙasashen yamma da suke ba su izini, to ba su gama masa aikin su ba, balantana karar da abun. Yau tun 2009, yau shekara kusan 16, Boko Haram ake abu ɗaya har yanzu nan. Ka gani? To amma inda dan Idris Deby ne yanda ya wannan fitowar, ƙasa da sati ɗaya da an yi an gama, da ya zama tarihi, ko ya koma ci gaba da yaman shi. To amma sai suka ga bin mulkin ubangida, ma'ana Faransa da Ingila da Amerika da suke ce musu su yi su tsaya a nan, su wuce kada su wuce. To saboda haka ba a kai lokacin da za a gama ma Faransa ko Ingila ko Amerika aikin ta ba, ko Rasha ko China. To shi sa kaga abin ba a gama ba. To da wannan ni kaga ni ba na mamaki din 'yan siyasan Najeriya hakan nan, ko ma ba na Najeriya ba, dan siyasan Afirka din yi wannan abin, ni ba na mamakin shi. Ka gane ko? Tunda mun ga izina, mun ga ishara a Boko Haram, inda sun fito da gaske da an yi an gama. Saboda kaga shi David soja ne farin hula, saboda haka yana da ƙarfin da zai fito ya komai. Kuma ya fito ya yi, ana corona fa ya fito ya yaki Boko Haram, a kwana 2 muka ga irin makaman da yansa da irin wanda ya kashe da wanda ya kama. Amma Najeriya sun nuna irin wannan makaman sun karɓa? Ba su nuna ba. Ka gani? Nijar ma ba su nuna irin wannan makaman ba, yan Kamaru ma ba su nuna irin wannan ba. To shi yasa na gaya maka abin karkai mamaki dan an yaka.
Kana ga mai misali, wato taɓarɓarewan tsaron ya kai ga wato ya kasance cewar 'yan siyasa, hunda 'yan siyasan wanda za su ba da umarnin jami'an tsaro su yaƙi 'yan bindiga, to ya kasance cewar kuma su ne masu hannu a ciki. Kana ga matakan da al'umma yanzu suka ɗauka, wanda su ba za su iya yaƙan wannan 'yan bindigan ba, kuma ba za su iya faɗa da su ba, matakan da suka ɗauka na sulhu da su domin su zauna lafiya, domin mafi akasari duk local government ɗin jihar Katsina yanzu duk sun ɗauki wa'annan matakan ɗin, domin Gwamna Dikko Radda ya yi alkawari cewar shi ba zai sulhu da 'yan bindiga ba. To yanzu wa'annan garukan sun yi gaban kansu ba tare da Umurninsa ba da ciyamominsu suna yin sulhu da 'yan bindiga domin su samu su yi noma, garurukan su zauna lafiya. Kana ga wannan wato wahala ce ta kai su da hakan? Domin yanzu kaga wanda ana zargin shugabannin su 'yan siyasa kuma da hannu a cikin al'amarin din. Ya kake ganin wannan matakan da su ƙananan hukumomi suka ɗauka domin su yi sulhu da 'yan bindiga ba don suna so ba?
To ni abin da na fahimta da sa hannun Malam Dikko Raɗɗa masu sulhun nan, saboda who is local government chairman? Waye shi a jiha? Dan an zaɓe ka local government chairman, ba ka da goyon bayan gwamna, waye kai? Ko ka fahimta ko? Kuma za a yi sulhun nan wani bin shi yanzu kana tunanin hakimi ya isa ya je wajen sulhu gwamnati bata lamunce mishi ba? Ko ka fahimta ko? Saboda haka da sa hannun gwamnati ake wannan sulhu. Saboda hakimi kawai ko mai anguwa yana son rawanin shi, kana tunanin ba sa hannun na gaban shi ba alamunce mishi ba, ba zai je wannan wurin sulhu ba. Ko kana fahimta ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, tauraruwar Hausawan duk duniya, da fatan ɗaukacin ma'aikatan ku da duk waɗanda suke gabatar da wannan shiri sun wuni cikin ƙoshin lahiya. Na ku Ɗayyaba Abubakar daga birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Lalle wannan maudu'i na ku abun dubawa ne, domin wannan magana dai ta fito ne jiya cewa gamayyar AES za ta fallasa asirin duk wasu manyan jami'an Najeriya waɗanda ke tallafa ma 'yan bindiga daɗi ko 'yan ta'adda waɗanda suka addabe mu, suka addabi yankin Sahel.
Na'am.
To, ni a gani na wannan ba sabon abu ba ne, ba kuma abu ne ba wanda yake ma a ɓoye, kusan a fili yake, domin kamin AES ta yi wannan zargi, Man Nasir El-Rufa'i ya yi wannan zargi a kwanan baya. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi wannan zargi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To kun ga in aka yi la'akari da wa'annan abubuwa, za a iya gane cewa lalle akwai dala ƙarƙashin ƙadago, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa. To, abin da ya fi shi ne na farko, su waɗanda za su ba da hujja su hito da hujjoji da za su gamsar da mutane, mu 'yan ƙasashen AES na farko. Na biyu, 'yan Najeriya 'yan uwanmu, domin duk abin da ya sami 'yan Najeriya ya same mu, duk abin da ya same mu ya same su, babu wani sha a cikin wannan magana. Sai su yi aiki da hankalinsu, kar su bi shaci faɗin da 'yan siyasa za su fito su faɗa akan wannan magana. Domin idan aka ce maka wannan abu ya fito, 'yan siyasa za su fito da waɗansu maganganu irin nasu na 'yan siyasa domin ganin cewa sun wohintar da wannan magana daga cikin kanun al'umma, saboda su yi amfani da maganganun da 'yan tamna ƙashinsu ko 'yan kamamin mitagensu za su faɗa don su warware abin da aka faɗi. To mutane su yi aiki da hankalinsu, kuma wa'anda aka zargan nan ya kamata mutane su sa idanu su gani shin wa'anne irin ayyuka ne suke aiwatarwa a wajajensu. Domin matuƙa aka ce ɗan wajen ku ne yake wannan aiki, to ya kamata ku sa ido, ku yi tsayin daka ganin cewa wannan mutumi tuhumar da ake mishi ba wai ya tsaya iya ba da amsa ba, ku da yake yankin ku, ku dakatar da irin wa'annan abubuwa. Domin an jima ana cin kashin mutane ko ana cima mutane mutunci da sunan 'yan ta'adda, sai ka gani kamar wani lokaci ma sai ka rasa ƙaƙani aka yi. Yaya za a ciya gudan gwamnati tana yaƙi da 'yan ta'adda, ba wai wasu abin gaba kuma a komo a ce ana sulhu da su? Tun daga nan za ka gane cewa akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Mu dai fatan mu Allah shi kai mu lokacin da za a hiddo wa'annan hujjoji, kuma Allah ya sa a hiddo hujjoji wa'anda kowa za ya gani ya gamsu da su.
To amin.
Fatan alkhairi a gare ku, Hausa Bakwai, ina mana
Madalla dan uwa, mun gode. To, madalla. Malam Abakar, kana
Ina ce maka a fahimta na a wannan sulhun akwai hannun mai girma Dikko Raɗɗa. Saboda idan bai yadda ba, chairman local government shi bai isa je wurin ba.
Na farko kenan. Na biyu kuma, wannan sulhun ƙarya ne, yaudara ne. Ba yanda za a yi su 'yan bindigan nan, abin tambaya, akwai wanda ka taɓa jin ya wakilci gidansu ko unguwansu ko ward ɗin shi ko local government ɗin shi a gasan kokowa ko a gasan dambe ya ɗauko kofi? Kaga babu. Shine amsan. Bindigan nan shine ƙarfin su. To kuma an ce an yi sulhu da bindigan nan suka zo wurin su, aka zo suka zo wajen sulhu, kuma da bindiga suka koma. To wannan rena hankali, ai ko Falalu Ɗorayi da Aminu Saira ba su taɓa rubuta wannan fim ɗinsu ba. Saboda haka maganar sulhun nan ƙarya ne, ni ban ma yadda da shi ba.
To ya aka yi?
Saboda sulhu shine, ai sulhu ana yin jaje ga wanda ya ci riba ne ko ga wanda ya asara? Ai wanda ya asara shi ake ma jaje. To kai da kake zaune a Hausa Bakwai, aka zo aka far maka, aka cire gilas ɗin gidanka, aka cire takalminka, aka cire hulanka, aka jikkata ka, to kai ne kuma wanda ya maka wannan shi ake ba haƙuri ya zo ya sulhu. Kuma da ya zo, wannan makamin da ya zo ya sassare ka da shi, ya zo aka yi fira ne fa a nan tebur ɗin, kuma ya ɗauki makamin ya koma da shi. Ya Allah, wannan wace irin mahaukacin sulhu ne? Mai hankali bai saka abin na mizani.
To inda hannun Dikko Raɗɗa a ciki, me zai sa a saka da jami'an tsaro da ƙwararru ta fannin tsaro, ya kasance cewar 'yan bindiga nan duk makaman da suke zo da su an karɓi, sun koma haka? Kuma ya za a ce kuma wajen sulhun nan ga jami'an tsaro, ga kowa da kowa, kuma inda hannun gwamnatin a ciki, ya kasance kuma an bar su da bindigoginsu kuma sun
To bari in kawo maka amsa a nan. An taɓa sulhun da su da mai girma tsohon gwamna Aminu Bello Masari yana wurin. A ciki ka faɗa ma an karɓi wuka na wani? A yanda suka zo da abin haka suka sake komawa. Idan shi wannan bai zo ba, misali a wurina kamar ya zama macijin kaikayi, ma'ana ya sara ya noke misali, tunda ba wani mai hujjar da zai ce ya ga Malam Dikko Raɗɗa ya zo. To amma tunda makarraban gwamnati ƙanana ba su isa su je wurin ba izinin manya ba, to su da muka gansa nan sai muke nuna cewa da sanin shi. Kana fahimta na ko? To a lokacin Aminu Bello Masari da mai girma tsohon gwamnan Zamfara duk sun wannan sulhun a bainar jama'a, an ansa koka a hannun wani? Kuma ran nan Ado Aleru ne ya ma mutane jawabi a wannan wurin sulhun, ya ce wa yaron shi aka kama, ya je har ya magana da sakataren gwamnati, aka ki sakin yaron. Ya magana da ciyaman local government, ya magana da su. To kaga ma'ana ai maganan ba san su ba, jama'a ne aka rena ma hankali, jama'a ke yaudara.
A sani kamar sun.
Yanzu ai alaman tambaya, yanzu ni da na ce ba a san Ado Aleru ba, to aljana aka aika gidan shi ta kira shi ya zo wajen? Alaman tambaya na farko kenan. Aljana aka aika ta kira shi ya zo? To kaga ma'ana an san shi, an san inda yake.
An san
Ko ka fahimta ko? Yanzu wannan da ake kira Isiya Kwashe Garwa da ya zo da wannan abun ya barazana gaban jami'an tsaro, aljana aka aika ta kira shi?
Shi mai kaboyin sojojin nan.
Ɗaya kenan. Ɗaya na biyu, su Dogo Gidi, Allah ya kara ma Dr. Ahmad Gumi lafiya da nisan kwana, da ya dinga gana da su, aljanu ya aika suka nemo su? To ai maganan ba a san inda suke ba, ƙarya ce, yaudara ce, gwamnati ba za ta yi ba.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hausa Bakwai TV, barka da ininku, yaya sannunku da ƙoƙari kuma sannunku da fama. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya taimake ku gabaki ɗaya. Na kuna mai sauraron ku ko yau da kullum, Asmanu Isa Matankari Gabas daga nan jamhuriyar Nijar. Fallasa da shugaban ƙasa ya ce zai yi, muna nan gajera mu ji. Dama shugaban ƙasa cewa ya yi 'yan Nijar da 'yan Najeriya masu hannu da ta'addanci ciki, haka ya ce zai fallasa su. Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da ikon fallasa su. Allah ya sa mu gane maƙiyanmu.
Madalla. To. Madalla, mun gode. Malam Abubakar Adamu. To yanzu kana ganin misali yanzu mecece mafita, ainihin wato wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka akan wanda aka fallasa ma, ko kuma waye ma ya kamata ma ya ɗauki mataki a kansu? Misali in an fallasa sunayensu, me ya kamata a yi a kansu?
To ni a fahimta na babu wani mataki da za a ɗauka mai tasiri, saboda yawancinsu suna da madafun iko a hannunsu. Wa'inda za su ɗauki matakin to su ne suke da laifin. To shi yasa ya za a yi abu ya ƙare?
Ma'ana shugaban 'yan banga fa shi ya ɓoye ɓarawo a gidan shi. Ko kana fahimta? To ta ya sata zai kare anguwa?
Haka.
Shi shugaban 'yan banga shi ya san anguwa.
Shugaban mai fada da barayi.
ya san kurɗi Kurɗi na anguwa. To shi ya ɓoye ɓarawo a gidan shi, ko shi ya ba ɓarawo sa'a ka fita lokaci kaza za mu hana yaran mu fita. Kana taniya za ya bai kare.
Na'am.
Ko ka fahimta ko? To yanzu masu hannu da iko, yanzu kwanakin baya ai mai girma gwamnan Katsina ya yi wani magana, ya ce abin yawa yake da shi. Ya ce da za a fallasa mutane za su sha mamaki, da malamai da masu sarautun gargajiya da 'yan siyasa. Ka ga ma'ana shi fa ya san su, kuma a tafiyan yana nuna an fi ƙarfin shi. Ko ka fahimta ko? Kuma yanzu kwanan na mai girma gwamnan Zamfara ya yi wani bayana, ya ce babu wani dan bindiga da bai san inda yake ba. Kuma duk inda wani dan bindiga ya tashi daga wannan zuwa daban nan, shi yana Government House a cikin gida, ya ce yana kallon shi. To amma matsalan ya ce babu ƙarfin da zai sa a yi aikin a yi, saboda yau ya shirya da ya barasa cewa tsakanin Maru zuwa Talatan Mafara ku za ku yi aiki a daren yanzu nan, za a zo a kwashe ku a kawo mu. Kuma ni ɗin nan da aka kawo ni ban ma gan shi ba, bai magana da ni ba. To saboda haka ya za a yi? Mun fa gani a Boko Haram an sha ƙananan jami'an tsaro a kwashe makamansu a tura su, kuma su tafi a jiya bambin nasu. Wannan a Najeriya wannan abin ba yi ba.
Haka.
To saboda haka babu yanda za a yi mai dokan bacci ya koma yana gingidi a ce za a samu maslaha, ba zai yiwu ba. Dole a ma'aikatan gwamnati sai an cire bara gurbi an watsar da su.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Barista.
Yawa, barka da sake dawowa na ƙarshe kenan.
Na sake dawowa.
To madalla, tambayan da zan yi maka yanzu, misali su ainihin wato gwamnatin Nijar, wani mataki ya kamata su ɗauka domin daƙile ainihin wato bazaman makamai a wannan ƙasashe guda uku, duba ya ganin cewar yadda ƙasar Nijar tana da iyaka da ƙasar Algeria, ƙasar Algeria kuma tana da doguwar iyaka da Nijar, musamman ta hamadan Sahara. Haka zalika ƙasar Nijar tana da doguwar iyaka da ƙasar Libya, wanda yake wargajewar ainihin gwamnatin Muammar Gaddafi ke saka ƙananan makamai suka watsu a wannan yankin Sahel. Kuma ana zargin wa'annan makaman da suke shigowa ga hannun 'yan ta'adda a Najeriya daga ƙasar Libya suke fitowa, kuma wannan Sahara ke. To ya kake gani, wani mataki kake ganin gwamnatin Nijar za ta iya ɗauka ainihin wato domin daƙile wannan safaran makaman da ake daga ƙasar Algeria, daga ƙasar Mali da kuma ainihin ƙasar Libya har su shiga Nijar kuma su shiga makwabta?
Barista, kafin in ba da wannan amsar da kai mani, zan ɗan dawo baya kamar yadda wannan ne abokin wato tattaunawa ya yake yin jawabi. Lalle hakikanin gaskiya, in muka yi la'akari a kwanaki lokacin da wannan 'yan ta'adda da su hukumomin na Najeriya suka kira 'yan ta'adda na zuwa a zauna teburin sulhu a sasanta. Shin wai an ce in ba rami ya kawo zancen rami? Saboda Allah, in babu hannayen su wannan mahukunta Najeriya a cikin harkokin na ta'addanci, in ba su san komi ba a cikin wannan tahiya ta ta'addanci, in ba su da haɗin kai tare da su wannan 'yan ta'adda, ta ya ne aka yi suka samu labarin ina ne suke? Ta ya ne aka yi suka kai musu goron gayyata? Ta ya ne aka yi suka san wace hanya za su bi na har su gayyato wannan 'yan ta'adda a zo a zauna a ce a tattauna? Kuma idan kuka yi la'akari, ni na tabbatar da cewa inda a ce abun babu wani haɗin kai a cikin tahiyar, babu wani salo na yaudara na manahuci na haɗa kai da 'yan ta'adda, bai yiwa ya kasance a ce 'yan ta'adda su zo da bindigoginsu da komi da komi kayayyaki, kuma a gawurtaccen ɗan ta'addar da ake ta nema ruwa jallo wanda Nijar Tana yunkurin ta bi hanyoyin da za ta zuwa ta kama wannan gawartaccen 'yan ta'adda. Kuma su a kirarin su 'yan Najeriya suna kokowa cewa da suna neman su, kuma mutumin gashi yanzu ya zo tare da tawagashi da dukkanin makaman shi, kuma har ya zo ya hau teburin magana ya dinga yi masu hukumomin barazana na cewa da idan ba a kwasa yi masu kaza ba, su ma ba za su fasa yin kaza ba. In ba a kwasa har da yin barazana cewa da idan aka ci gaba da yin haka nan, to nan gaba in suka kama mutanen, suka sace mutanen, ba wai zuwa su anshi kuɗin fansa za su yi ba, a kashe su za su yi. In babu wasu hanyoyi ko kuma babu wata alaƙa da ake bi, bai yiwuwa ya kasance a ɗan ta'adda ya zo kai tsaye dinga yi maku barazana. Duk jami'an tsaron da ke da kwai ba a zo aka masa kori ba, kuma a ce uwan da ake nema. Yanzu in kuka lura, a lokacin marigayi shugaban ƙasa cewa da Tanja Mamadu, lokacin uwan 'yan tawaye da suka zo suka sha mutane kai, yau da gobe menene da suka so a sasanta, menene suka zo suka yi? A'a, duka makamansu ne suka zo suka kawo suka zube na cewa da a'a, kawai sun nemi a zo a sasanta a yi sulhu, wanda ta dalilin haka na a duk shekara 24 ga watan Abrilu ake gudanar da wannan sallah ta zaman lahiya. Ai kaga daga baya shi da kanshi baicin wannan sun ayyan makamai da wasu suka zo suka ɗan fara tada hargitsi, wanda aka zo aka kawo su, suka zo suka nuna cewa da su ma ya kasance a ce suna son a zo a sasanta kenan, dan kamar uwancan uwan da aka zo an ɗan masu wata mafaka wanda za su zuwa su dinga wannan, su daina wannan sana'a ta ta'addanci, su ma a zo a masa haka nan. Tanja, marigayi Tanja ya ɗauki hukuncin cewa da kawai uwan nan abin ga bandi arme ne, kawai a ba su wuta, kawai a yi maganin su. To ya ce shi 'yan tawaye ya ƙare da 'yan tawaye babu su. To me yasa uwan ga za su zuwa har da makamai nasu su zo su yi barazana, su ma hukuma barazana, kuma ya kasance a ce za a koma an sasanta, kuma za a koma maimakon ya kasance a ce an ajiye makamai ko sun ajiye makamai ko an aishe makamai, su ce su koma da makamansu? Kenan wannan ba sulhu ba ne. Kenan harka ce wanda za su ci gaba da gudanar da aiwatar da abubuwan da suka saba yi na ta'addanci. Sannan baicin haka, mu idan aka yi lura, fassara dukkan uwan ga uwan da aka ce hukumomin leƙen asiri na IS sun zo sun gano tare da wasu miyagun 'yan siyasa, tunda mu miyagu za mu zuwa mu ce, tunda miyagu duka abubuwan da suke zuwa suna yi kamar da ya sun riga sun gama turmuzar da al'ummar ƙasar ta Nijar, al'ummar ƙasar Najeriya, sun gama wulakanta su, sun gama zuwa sun ƙare da su, kenan ƙetaruwa ne za su yi a wasu daga cikin makwabta Najeriya. Kenan mu za mu kiran su da miyagun 'yan siyasa ko kuma 'yan ta'addan 'yan siyasa ma za mu zuwa. Kenan ya kamata ga hukuma ta leƙen asiri ta bayyana su a san ko su wane ne. Tana yiwa mu a nan Nijar in ma akwai wasu daga ciki wanda suke kama ana shigowa da makaman, ko kuma ta hanyar su ana bi da makaman ana shiga da su can Najeriya, don ya kasance 'yan ta'addan Najeriya su samu waɗannan makamai su dinga komowa suna tada ma 'yan ƙasa hankali don su su cimma burinsu. Allah su bayyana su tona musu asiri zai sa su da kansu al'ummar Nijar ko al'ummar Najeriya su gane cewa da ashe uwannan mutane wanda suke ganin mutanen kirki ne, ashe miyagun mutane ne, ashe ba mutanen kirki ba ne, ashe azzaluman mutane ne wanda da su ne ake haɗa kai ake tada ma wani yanki na Najeriya, wanda har yau an waye gari wasu daga cikin sun haɗa kai, sun haɗa hannu da maƙiya Nijar, sun haɗa hannu da maƙiya Suna hannu da makiya Burkina don ya kasance a ce an dinga tayar masu da hankali, ba saboda komai ba, saboda sun zo sun nuna cewa da ba su daga cikin salo na zalunci, ba su daga cikin salo na cutar al'ummar ƙasa, saboda uwancan wato uwan da suke son cimma burinsu ba su samu yadda suke so ba. Kenan ya kamata ya kasance a ce sun kama wasu daga cikin miyagun 'yan ta'adda, tunda dai ai ana gani yau da gobe ana yi ta kankama wasu daga cikin masu wannan ɗabi'u a Nijar da kuma wasu in za a shiga Najeriya ko kuma wasu ƙasashe wanda za a shiga da makaman, ai ana yi bakin ƙoƙari jami'an tsaro. Sai dai muna abu da muke so, kamata ƙasar ko kuma uwan ƙasashe na su gaggauta fayyace wannan miyagun mutane da ke zuwa suna safarar makama, na ya kasance a ce an gano ko su wane ne, kuma daga wannan lokaci mutanen ƙasa su daina musu kallon mutanen arziki, su gano da cewa da.
To, madalla, ina ga neto ko ta tafi ko. Madalla, mun gode Malam Sirajo daga ƙasar Niger, mun gode, Allah ya saka da alheri, wakilin Hausa Bakwai. Mun gode da kasancewanka tare da mu. Ina gaba mun zo ƙarshen wannan shiri ko? To bismillah.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Alhamdulillah.
Mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga Jamhuriyar Nijar. Mai suna na Alhaji Sani.
Alhaji Sani babban yaya.
Hakikanin gaskiya, ni tun da aka fara shirin nan, tun ma ba yau ba da aka ce ma za a yi shi, ina bibiya, ina saurare, saboda ni ne bibiyar shirye-shiryen Hausa Bakwai ne, inda na Hausa ne, banda na Hullanci. Na farko zan kwatanta muku shi, in aka ce za a yi a komo daga zancen sulhu. Sulhu ana yin sulhu da 'yan ta'adda mana. A Nijar ba sulhu da 'yan ta'adda. Da aka yi sulhu da Rebellion, ai a gabansa aka amshi bindigogin nasa aka ƙone. A gaban shi aka tara duniya ta gani, aka amshe makaman nasa aka toya. Aka ce to kun yarda an yi sulhu? Eh, mun yarda an yi sulhu, to ku zo mu tafi tare. Amma a nan gaba in muka sake jin wani harbe-harbe ya taso, in muka kama mutum ɓarawo ne, ba ɗan ba rebellion ba ne ba. To wannan na nan kan iyakar tamu an yi sulhun, sun zo da bindigoginsu da jama'arsu, an ƙare, an yi hira kawai, an gansu sun ga mutane sun koma. Wannan kenan ɓangaren sulhu. A yi irin na Nijar mana zamanin Tandja. An sake jin wani zance ya tashi in ba kwanan nan ba. To shi kuma wannan maganar 'yan bindiga a ce ko suna Nijar ko suna Najeriya, to su dai masaukinsu ɗaya. Mu dai abin da muka ɗauka maka ƙasashe makwabtan Najeriya gabaki ɗaya 'yan ta'adda masaukinsu a Najeriya yake. In ma daga Nijar suke samun bindiga, in daga Chad ma suke samu, in ma daga Kamaru suke samu, in daga Benin suke samu, in ma daga Sao Tome suke samun bindiga, to wannan duka mun ji. Amma dai duk ɗan ta'addar da ya ta'addanci a Kamaru, Najeriya zai dawo. Duk ɗan ta'addar da ya ta'addanci a Chadi, Najeriya zai dawo. Duk ɗan ta'addar da ya ta'addanci daga Nijar, Najeriya zai koma. Wanda ya yi a Benin, Najeriya zai koma. To ba yaya za a yi a kasa zargin wannan mutane? Ai shi wannan zance da aka ce za a fallasa wanda suke da hannu a ciki ba wani abu ne abun kunya ko abun mamaki. Ai yin hakan ne ma ya yi sauƙi. Kowa ma inda nashi ya riƙe nashin mana. Amma ba a zawa a falla a kama ɗan ta'adda ya ce kai ka sa shi, kuma daga baya kai dan kafi kowa iya zance a siyasa. A yanzu a Afirka ba ɗan siyasar da ya fi wani ɗan siyasa iya zance. Mu ma 'yan Nijar da kuke ganin kamar bara muka fara siyasa, mu ma ba bara muka fara siyasa, ba bara waccan muka fara ba. Yadda Najeriya ta fara siyasa tun zamanin Sardauna, haka mu ma 'yan Nijar muka fara siyasa tun zamanin Jori. Ni ku na san da Jori da Sardauna sun yi zamani guda. Da Jori da Gawan sun yi zamani guda. Kenan mu ma mun taɓa zama Najeriya tana ƙarƙashin mulkin soji, mu ko muna mulkin siyasa. Wannan zance duk wani zance ne wani kisisina ce ta ƙasashen Turai da Amurka, Faransa da Amurka suke nema su haɗa mu izgili, saboda
An yi, an yi, an yi talakawan Najeriya da na Nijar su samu saɓani, ba za a samu ba. Shi kuma wannan wahala ce za a yi. Ba yadda za ka yi ka gama talakan Najeriya da na Nijar faɗa. Wannan wasu mutane ne wanda a bukuru ɗaya suke cin tuwo.
Sai kuwa.
A bukuru ɗaya muke cin tuwo. Akwai ɗan Najeriya da baya karyawa sai ya zo Nijar. Akwai ɗan Nijar kin da baya karyawa sai ya je Najeriya. To za ka da shi? Ɗan Najeriya sunan shi Habu, ɗan Nijar sunan shi Garba. Ai ba na maka ware su. To mu Allah ba da izinin fallasa wannan mutanen kawai muke so.
To amin.
Eh, wannan kusuru in ba a yi ba irin na Nijar kar ma ku tanka. Kawai a amshe bindigogi a ƙona, muka sake jin ƙaran bindiga ɗaya kawai ɓarawo ne an kamo shi ko gidan kaso kar a kai shi. Wassalam, mu ne masu sauraron ka daga jamhuriyar Nijar.
Madalla dottijo, shukran, jazakallahu khairan, mun gode. Ta. Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Yahaya Haruna.
Me abun yi? Me ya kamata al'umma wa'annan ƙasashen guda biyu su yi?
ai
'Yan siyasan ƙasashe guda biyu suna ta zargin juna a tsakaninsu, kuma duka akan talakawa ne. Talakawa kuma suna ta ji a jikinsu a hannun 'yan bindiga.
Eh, wannan haka ne.
Gashi nan shi yasa suke ɗaukan matakin yin yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga, sulhun dole, a bar su tafi da makamansu, amma dai ana kan alkawari wai ba za a taɓa su ba.
Sulhun dole ko? To kaga
Kowa yana kafa sharaɗinsa. 'Yan bindiga sun kafa sharaɗinsu, sharuɗansu.
Hukuman daji mai zaman kanta zaka ce ta kafa
Hukuman sun kafa da sharuɗansu masu zaman kansu, su ma 'yan gari sun kafa sharuɗansu. Ainihin wato kowa ya yi respecting ɗin sharuɗan da alkawarin da aka yi, a zauna lafiya.
To
ba mai taɓa kowa. To me ya kamata al'ummomin kan iyaka su yi?
Alhaji ya barin gama Ba yanda za a yi ni ɗin nan ina tare da makami ko da yaushe a ce an yi sulhu, wallahi ƙarya ne, ƙarya ce zunzurutunta. Saboda ni na zauna da wani ɗan sanda yau zan akalla kamar shekara 20 da aka samu wani rigima a Ɗanja Local Government akan ɗan dako na baro wanda har aka kashe DPO na Ɗanja a lokacin. Ya ce, Malam Abubakar, na ce, ya ce duk yanda za ka yi kar ka sai wuka ka ajiye a gidanka. Na ce mai dalili? Ya ce in ka siya matsalan wuka ya dinga binka. Ya ce haka duk da ka sai bindiga, ya ce min kullum a cikin matsalan bindiga kake. Ya ce ka yarda da Allah ka zauna haka nan tukunna. Yanzu ba yanda za a yi mutanen nan fa me sunan su yan bindiga daɗi sun saba harba abin nan kuma sun iya kuma harsashi na hannunsu. So saboda haka duk ran da wani aka ce wai an sulhu, kuma yanzu dan kuɗin da suka sassata na mutane suka aje, kana tunanin ya kare da wannan bindigogin kuma sai zauna ba satan? Wallahi ƙarya ce zalla, yaudara ce. Saboda haka aikin gwamnati ne ta yi dace ta yi ta ki. To al'umma su tasa shugabannin nan da Allah ya isa. Ka gani wannan zaɓen da za a yi duk murɗan murɗan su da ƙwace kwacen su sai Allah ya kayar da su. Allah ya kawo ma mutane shugabanni na gari wanda za su yi abun nan da gaskiya. Shi ne kawai gaskiyar lamarin.
Kana ga ya kamata gwamnati ta kafa kwamiti na karɓar makaman da zai
Ai ba maganan karɓar makamai ba, ai za ka karɓi makami akan an fi ƙarfin ka ne.
Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barka.
Alaikum salam, Malam Abubakar Yemena.
Da Malam Abubakar Zaria mai suna.
To muna godiya.
Da fatan dai an wuni lafiya ko jama'a ya sun gulla.
Jammena ko?
Malam ya barista, ya shirye-shiryen zaɓe ana ta yi ko? To Allah ya taimaka, Allah rufa asiri, Allah Allah ba mu shugaba adali.
Amin. Amin.
Amin.
Eh, Allah ba mu shugaba adali. Yau muna tare da Isa Tiro ma Kusuri. To Allah rufa asiri.
A yau ya je Kusuri.
Shi Hausa na cewa wanda ya ga rana gabanka ya gama komi, ko ba haka ba? Shi fa Abdurrahman Tchiani fa ya yi barista, duk abin da ka ga ya fito iya magana, iya da preuve. Idan ka ji makaho ya ce maka zo mu wasan jifa, ya take dutse a ƙasa ne, ko ba haka ba? Wannan mutanen ku bar su kawai. Wato duk abin da yake faruwa na manyan mu na arewa kowa na sane da shi. Malam ya barista, yau ba su ba, ba su da suke da 'yan leƙen asiri su abubuwa. Yau ko ni ko kai mun san waye matsala arewa, ko ba haka ba ne?
Sai kuwa.
Sai mu ce da Allah rufa asiri, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu.
Amin.
Sai na ku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena.
Alhamdulillah.
Madalla, Malam Abubakar daga N'Djamena, ina gaida babban yaya Alhaji Umaru Sanda. Da fatan dai za ka tsallako Kusuri ka yi zaɓe. A cewa Isa Shiro ma ya je maku ziyara a Kusuri. To madalla ka dai. Malam Abubakar, mun zo ƙarshen shiri.
To abin da zan gaya ma yanzu, sulhun da aka ce an yi kwanaki a Faskari, dan ta'addan da ya zo ya kona mutane a masallaci ana kiran shi Babare, yana zaune fa a wurin sama da mutum 30 da aka ce an zo an samu wuta. To da mutum 30 ɗin nan da aka kona da 'ya'yansu da jikokinsu, wasu suna raye, da wa aka tambaya aka je aka yi wannan sulhun?
Saboda haka babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai wanda gwamnati ta ƙyale shi. Muna zaune da kai nan, minti 2 ya rage ko kuma tashi shiri. Da zan kalubalanci gwamnatin Najeriya yanzu a ce in buɗe baki in ce ina da wata makarkashiya da za a kayar da gwamnatin nan zuwa gobe ko jibi, ba za mu tashi ɗakin nan ba, za su kama ni. Sai ɗan bindiga za a zo a cewa an yi sulhu da shi, kuma wai a fashi da bindiga. Wallahi tsakaninmu da mutanen nan, maganan gaskiya kawai Allah isa shine mafita, amma babu wani abin da za su yi ma mutane in ba su yi maganin wannan abin ba. Saboda haka wannan abin bai kare ba.
Marala, mun gode Malam Bakar Adamu. Masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Haka shi Malam Sirajo Garba Maradi Niger ko, mun gode da kasancewanka tare da mu. Da masu kallo da sauraro a duk inda kuke, wanda kuka turo da saƙonku da wanda kuka kalle mu, muna gode muku da kasancewanku tare da mu. Insha Allahu, a madadin shi injiniyan mu Adamu Sado, sai shi babban mai gida Abdullahi Sado, da sauran masu kallo da sauraro a duk inda kuke, ni Barisa Haruna ke ce maku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku huta lafiya.